A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta yi barazanar maka gwamnatin tarayya a gaban kotu. Haka kuma za ku ji cewar an bayyana rashin shugabanci na gari a matsayin dalilin taɓarɓarewar komai a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Sudan ya jefa fiye da kaso 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar cikin baƙin talauci. Haka kuma za ku ji cewar Isra'ila ta mayar da martani kan kalaman ministan gwamnatin Jamus game da yunkurin da take na kai hari kan gaɓar yamma da kogin Jordan. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labaran namu na wannan lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran tare da ni Ali Musa Aliyu. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na tarayyar Najeriya NDLEA Buba Marwa ya bayyana cewa sama da kashi 60 na masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da suka kama cikin shekaru 5 da suka gabata matasa ne. Adadin mutanen da aka kama ya kai akalla 77,859, wanda haka ke nuna ta'azzarar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Marwa ya bayyana hakan ne yayin gudanar da makala kaso na 29 zuwa 30 a jami'ar Abuja, wadda ta zama jami'ar Yakubu Gowon, kamar yadda sanarwar da Femi Baba Femi, daraktan yaɗa labarai na hukumar, ya fitar. Haka kuma Buba Marwa ya gargaɗi matasan Najeriya, musamman waɗanda suke makarantun gaba da sakandare, saboda shaye-shaye yana kassara rayuwar matasan da ya kamata su zama manya masu amfani a ƙasar. Ya ce harkar shaye-shaye ta bar kan titunan Najeriya ta koma cikin makarantu, inda ya nuna gargaɗi da kuma barazanar da ke tattare da haka. Canan kuma an bayyana rashin shugabanci na gari a matsayin dalilin taɓarɓarewar komai, musamman ga matasa, da rashin tsaro da kuma durƙushewar kasuwanci wanda ke barazana ga rayuwar miliyoyin mutane a Najeriya. Da yake bayyana takaicinsa dangane da sauka daga kan tsarin gwadaban shugabanci na gari waɗanda mazan jiya suka bari da shugabannin yanzu suka ɗaura a kai, matashi kuma ɗan gwagwarmaya mai rajin kishin matasa Muhammad Awal ya bayyana cewa halin da matasa ke ciki a yanzu ya tilasta musu rashin sanin gobansu inda ta dosa.
Domin su magabata da suka gabata a baya sun ɗora na gaba wanda suka karɓi mulki akan ilimi, sun ɗora su akan abubuwa na ci gaba da komai da komai. Amma su wanda suka karɓa na yanzu sun saka ƙasa a cikin tashin hankalin da matasan ba za ma su yi tunani mai hankali ba, ba za su samu nutsuwar da su yi abin da ya dace ba. Kuma duk abin da ake na kasuwanci da wasu abubuwa an dagula shi wanda matashi zai iya dogara da kansa. Idan muna gana dogaro da kai, sana'a ba dole sai mutum ya yi sana'ar da za ta ba shi kuɗi lokaci ɗaya ba gaggawa ba. Amma ka yi sana'a da kasancewar a hankali a hankali gobe akwai canjin rayuwa. Amma abin da zai baka mamaki a irin wannan tsarin, arziki na Allah ne. Amma za ka kalli sana'o'i da yawa lalacewa suke a ƙasar nan yanzu. Koma baya suke. Kasuwanci lalacewa ke ƙara yi. Yanzu mu ɗauko man fetur mu gani. Babu wani sana'a yanzu da ake yin ta man fetur bai taɓa ta ba. Kuma mafi yawanci ka je ka duba masu shaguna, duk mai shagon da ka sani shekara 10 ka je ka dawo yanzu jarinsa ya karye. To ina za a samu wannan haɗin kai da al'umma su yana mutane yunwa ta hana su ma su tsaya su tunani mai kyau. To gaskiyar magana, jagoranci mai kyau shi zai ba al'umma makoma mai kyau.
To haka kuma Muhammad Awal ya kuma yi gargaɗin cewa iyaye ya kamata su dage da tura 'ya'yansu makaranta tare da nuna musu sana'o'in dogaro da kai, duk kuwa da halin matsin rayuwa da ake ciki a yanzu, domin kaucewa fadawa cikin kowanne barazana na rayuwa.
Duk mutumin da ya ɗauko ɗansa ya sa shi a makaranta daga matakin firamare zuwa sakandare, to da an zo an fara karatu ana zuwa kullum, in ya je makaranta ya dawo, to a nuna masa sana'a da zai dinga yi. Wannan abin zai taimaka masa ya taso da ilimi, ya taso da dogaro da kai, kuma ba zai raina sana'ar da yake ba, ba zai sa kansa girman kai na cewar ko da ya girma ba zai wannan sana'ar ba. Ko da digiri yayi zai ga cewa ai karatu daban, sana'a ma daban. To amma daga sanda mutum ya zo to karatu yake zalla baya sana'a, daga ran da Allah ya sa ya gama karatun ne ya zo ya nemi aiki bai samu ba, to gani zai duniya an tsane shi.
Canan ma dai yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa game da matsin tattalin arziki, a gefe guda kuwa masu sana'o'in hannu ne ke ƙara kira ga al'umma da su rungumi sana'o'in hannun domin kaucewa duk wata barazanar rayuwa, musamman a wannan lokaci. A tattaunawar abokiyar aikinmu Bilkisu Muhammad Bello da wasu daga cikin masu sana'ar hannun Ta rawaito mana cewa dai al'umma na ci gaba da ganin tasirin sana'o'i a irin wannan lokacin, musamman na matsin rayuwa da kuma kunci. Gade ci gaban wannan rahoton.
A tattaunawar mu da Fatima Adamu Ali, ta bayyana cewa sana'a tana da muhimmanci a wannan lokacin ko don gudanar da al'amuran yau da kullum, inda ta ƙara da cewa sana'a tana da alkhairai da yawa a cikinta kuma sila ce ta rufin asiri.
Gaskiya dai to ni zan ce tuntuni na daɗe ina sana'a tun kafin ma na fara wannan sana'a ta aikin beadwork. Saboda gaskiya sana'a tana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci, tana taka muhimmiyar rawa saboda tana taimaka maka wajen gudanar da al'amuran rayuwanka na yau da gobe. Na tsinci kaina a wannan sana'a ta beadwork nake ga bai fi shekara 1 zuwa 1.5 ba. Amma kuma dai a cikin sana'ar gaskiya ka samu alkhairai da wanda ba zan iya faɗo su ba, suna da yawa. Eh to gaskiya na je na koya, wata muna zuwa makaranta tare da ita, to ita take yin aikin beadwork ɗin, to sai na ga tana yi, sai na ga ina sha'awa, sai ta ce na zo ta koya min. To abin Allah daga zuwa dai kaɗan kaɗan, farko dai kana yi ba daidai ba, in ka yi a ce ka kunce, yau da gobe sai Allah, to har gashi dai kai ma yanzu ka iya, ana kawo maka ɗinkunan mutane kana yi.
To wane irin alfahari kike da sana'ar nan taki ta beadwork?
Gaskiya ina alfahari da ita, ba satin da zai zo ko na kasance ba ni da kuɗi, to cikin ikon Allah ina zaune sai dai ki ji an ce Fatima ga aiki na. Gaskiya ba na rasa kuɗi a hannuna.
To yanzu Malam Fatima, wane irin kira zaki ga matasa da su tashi su nemi na kansu su ma?
Gaskiya ina kira da matasa 'yan uwana mata da maza cewa su tashi su nemi sana'a, saboda sana'a ita ce mutum. Yanzu ma an zo ƙadamin da a rayuwa su mazan kansu sun fi son macen da take sana'a. In har kina da sana'a ko wani aiki sun fi son su aure ki, saɓanin a ce baki da sana'a komai zaki lara jikin miji. To ke da kanki ma abin ba zai miki ba, amma in kina da sana'a ki wani abu miji ko bai miki ba zaki wa kanki.
A nasu ɓangaren, wasu da suke gudanar da ƙananan sana'o'in sun bayyana yadda suke sana'ar da kuma irin rufin asirin da suke samu su da iyalinsu.
Wannan sana'a ita ce na riƙe ta da muhimmanci. Da ita nake ci, ina sha, ina biyan buƙatuna. Eh.
To wata irin gudunmawa wannan sana'a ta baka a rayuwa?
Wannan? Eh, a ƙauye ina sayan dabbobi haka. In na je na nemi kuɗin, ina sayan haka awakai, tumakai, shanu da wannan sana'a.
Wannan sana'a ni dai na farko dama ruwa nake turawa. Da nake tura ruwa kuma Allah ya bani jari, sai na koma sana'ar mangwaro. A yanzu kuma a sana'ar mangwaron nan nake ci nake sha, kuma har nake wa iyalina sutura kuma da 'ya'yana. Wannan alfahari da nake da sana'a ta yi mun komai. Da ita ne kiwo, da ita na gina gidana, da ita kuma na yi aure har na tara iyalaina da su.
Tuni da mahukunta da jagoran al'umma ke kira ga matasa da su riƙa muhimmanta ƙananan sana'o'i domin samun abin dogaro da kai. Ƙarshen rahoton kenan, Bilkisu Muhammad Bello a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta yi barazanar maka gwamnatin tarayyar Najeriya a kotu matuƙar ba ta ɗauki matakin tabbatar da adalci kan rayukan mutanen da sojojin ƙasar ke kashewa ba, a matsayin abin da suka kira harin kuskure, tare da daƙile faruwar hakan a nan gaba. Shugaban ƙungiyar Human Rights Foundation of Nigeria shi na ƙasa ne da yi wannan kiran biyo bayan harin kuskure da dakarun sojin saman ƙasar suka kai a kasuwar Jilli da ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe, wanda rahotanni ke cewa dai harin ya halaka fiye da mutane 100.
Wannan shine tambaya mai kyau. Shine matakin da za mu ɗauka shine bayan mun rubuta takarda mun tura musu, in ba mu ji wani abu mai ƙwari da gare su ba, ko kuma ba a ma iyalan da suka rasa rayukansu da wanda suka ji ciwo wani abu ba, to matakin da za mu ɗauka shine sai mu zauna da lauyoyinmu mu fitar da abubuwan da suka kamata, sannan sai mu tura kotu. Don na kotu ita ce uwa, ita ce uba, ita ce kakar kowa. Shine a can kuma sai a bambance tsakanin na. To ai gwamnati ita ce sojojin. In muka yi hukumar sojoji, su sojoji a ƙarƙashin wa suke? A ƙarƙashin gwamnati suke. Saboda haka ai gwamnati za mu kai ƙara a taƙaice. In ma mun kai sojojin za mu kai, to amma kuma waye da alhakin abin? Dole dai gwamnatin za a abin nan. Ai sojoji ba aljanu ba ne su, ba abin nan ba ne su. Su ma a ƙarƙashin gwamnati, kuma gwamnati ita take biyan su albashi, gwamnati ita take ɗaukan su aiki. Wannan shine magana. Kuma ma bayan hakan za mu rubuta a majalisun tarayya da na dattawa akan wannan abin. Ya kamata a ce wannan abin an dakatar da shi, kuma in za a yi harin nan A tsaya a yi nazari, a duba a ga yaya yanayin yake kafin a fara sakin bama-baman.
Tunan kuma rundunar kishin Kano mai lakabi da RKK ta yi gargaɗin yaƙi da matsalar fyaɗe da shaye-shaye da kuma matsalar tsaro da rashin ayyukan yi a faɗin jihar Kano. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin shugaban rundunar, Janar Ibrahim Sani Yakasai mai ritaya, yayin gabatar da rahoton watanni ukun farko na shekarar 2026 kan irin nasarorin da rundunar ta samu.
Maganar kiwon lafiya da maganar fyaɗe, waɗannan abubuwa guda huɗu su muka sa a gaba. Kuma a ƙarƙashin tsaro kun san akwai abubuwa daban-daban, tilas samar da aikin yi da aikin hannu da noma. Muna so mu ƙaddamar da wannan sosai yadda ya kamata, da muna so da damuna ta sauka za mu sake shuka iri da yawa, wanda a cikin damunar za mu yi shukoki. Da yardar Ubangiji waɗannan abubuwa su za mu. To, abin da za a dukkan wanda aka ci zarafinsa, dukkan wanda aka ci zarafinsa, akwai mambobinmu, ga Hajiya Amina Shanunu, ga kuma Barista Badiha, a samu ɗaya daga cikinsu. A dukkansu ba wanda zai je ya faɗi sunan yarinya. Kun ga wannan yaran da muka faɗa, ba wanda ba mu faɗi sunan kowa ba, ba san inda suke ba ma. Kuma da yardar Ubangiji haka za mu ci gaba, kar a ji tsoro. Za mu kafa ƙaton signboard yanzu a waje, saboda kowa ya duba ya ga rundunar kishin Kano, in an ci zarafinsa, an fi ƙarfinsa, an ci zalinsa, in ma ba ma magana fyaɗe ba ce, ya zo ya faɗa. Za mu bi masa haƙƙinsa ta yanda ya kamata a kotu. Ba za mu bari ba. Yanzu kamar waɗannan yaran ma, da yardar Ubangiji na riga na saka a kan kowace, daga nan zuwa wata 6 za mu ringa ba su ɗan tallafin da na siyan abinci da magunguna har zuwa wata 6, su yaran huɗu, da yardar Ubangiji.
Tunan kuma shugaban cibiyar lafiya na gwamnatin tarayya na FMC Misau, Dr. Rufa'i Daci, ya bayyana cewa za su haɗa kai da sabbin shugabannin ƙungiyar na ma'aikatan lafiya ta asibitin FMC Misau wajen inganta harkar lafiya da jin daɗin ma'aikatan. Shugaban ya bayyana haka ne dai yayin bikin rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar na asibitin. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Dan Hajiya Misau, na da cigaban wannan rahoton.
True allegiance to the medical and health.
Sabbin shugabannin ƙungiyar ma'aikatan lafiya kenan, wato MAHUN, na cibiyar lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Misau, wato FMC Misau. Da yake jawabi gabanin gabatar da rantsuwa ga sabbin shugabannin, babban bako mai jawabi, Kwamar Usman Dan Turaki Zannar Durujuman Dass, wanda ya gabatar da jawabinsa cikin harshen Turanci, ya ce daga wannan rana kuna da damar tuntuɓar shugabannin asibiti, ko ma shugaban kowane sashi, ko ma dai shugabanni daga wasu gurare da dama, ko ma dai membobinku, domin warware wata matsala ko ma dukkanin wani abin da ya shige muku duhu.
Be able to contact the CMD, the director admin, or whoever that is responsible, so that there will be amicable resolutions.
Cikin nasa jawabi, sabon shugaban ƙungiyar na farko, Kwamar Dalhat Adamu, ya ce, na yi alkawarin aiki da gaskiya kuma bisa doka, amma kuma ku sani fa haɗin kanku shine babban abin da zai zama mun jigo wajen kowace irin nasara.
And support in making positive impact in our organization.
Jim kaɗan bayan kammala taron ne ma dai muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya reshen jihar Bauchi, Kwamar Dauda M Shaibu, wadda kuma shine shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar, inda ya ce ya ziyarci wannan sashi ne bisa doron dokar ƙaddamar da sabbin shugabannin ƙungiya.
Na zo ne kamar da doka sharaɗa, duk lokacin da aka samu wurin aiki sabo, to ana zuwa a yi abin da ke organizing ɗin branch, saboda doka na convention na ILO ya ba da dama, na kundi na 187 da na 188 ya ba da dama a kowane ma'aikaci, ma'aikata su shirya kansu saboda gwagwarmaya na rayuwa. So alhamdulillah, na zo in yi wannan yunƙuri na ƙirƙirar branch a wannan guri. Mun kuma samu haɗin kai an ƙirƙira, kuma mun riga mun inaugurating ɗin shugabanni yanzu haka.
To shin ko menene mahimmancin ƙaddamar da irin waɗannan ƙungiyoyi ga asibitoci?
To farko dama ita ƙungiya tana da fuska biyu ne. Fuska na farko, tana taimaka ma hukuma gurin sauƙaƙa abubuwa wanda ke gudana tsakaninta da ainihin su ma'aikata. Fuska na biyu kuma, tana duba ta gani ya zama duk abin da ya zama haƙƙi ne na ma'aikaci, cikin fahimta ma'aikaci shi ma an bashi. Wato ƙungiya tana inganta rayuwa, tana kare masa mutuncinsa da lafiyarsa, sannan ta inganta masa rayuwarsa a gurin aiki. Wannan shine muhimmancin ƙungiya.
Ana dai sa ran wannan ƙungiya za ta tabbatar da inganta jin daɗin ma'aikata tare da kula da dukkan hakkokinsu. Taron da ya samu halartar shugaban asibitin Dr. Rufai Daci, sai kuma shugaban ma'aikata da kuma shugabannin sassa daban-daban na asibitin. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran Muhasa.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cumadalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai daura daga ƙasashen ƙetare, inda yayin da aka cika shekaru 3 da faro yaƙin Sudan a yau, ɓangarorin da yake rikici da ci gaba da nuna wa juna yatsa kan zargin hana samuwar zaman lafiya a ƙasar. A ranar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023 ne da aka faru wannan yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da ke ƙarƙashin Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakarun ɗauki na gaggawa RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo Musa. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya dai, wannan rikicin da ya shafi fararen hula shine kuma mafi muni a duniya, la'akari da yadda ya raba ɗaruruwan mutane, wanda ya kai akalla mutane miliyan 14 da muhallinsu, yayin da dubban mutane kuma suka rasa rayukansu. Duk da cewa dai Alburhan ya yi ƙoƙari wajen riƙe gwamnatin ƙasar a duk wannan tsawon lokaci, amma kuma RSF sun ƙwace iko da sassa daban-daban na faɗin ƙasar, musamman yankin Darfur, yayin da suke shirin kafa tasu gwamnati mai cin gashin kanta. Masana dai sun bayyana cewa a yanzu birnin Khartoum ya sauya daga yadda aka san shi tsawon shekaru guda 3 da suka gabata, sakamakon barin wutar da ake yi da juna. Tunan kuma daga yankin Gabas ta Tsakiya, dakarun sojojin ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa za su toshe harkokin kasuwanci ta tekun Bahar Maliya tare da tekun Farisa da kuma tekun Oman idan har matuƙar Amurka ta ci gaba da rufe hanyoyin ruwa da jiragen ta ke bi ta wuraren. A wata sanarwa da gidan talabijin na gwamnatin Iran ya watsa, shugaban cibiyar umarnin sojojin ƙasar Ali Abdullahi ya bayyana cewa dai idan har Amurka ta ci gaba da wannan mataki na killacewa tare da haifar da rashin tsaro ga jiragen kasuwanci da tankokin mai na Iran, hakan zai zama wata alama ta fara karya yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka kuma ya ƙara da cewa dai ƙarfin dakarun juyin juya hali na Iran ba zai bari a ci gaba da fitar da kaya ko shigar da su a wannan yankuna na tekun Farisa ba, da kuma tekun Oman da kuma tekun Bahar Maliya. Anan kuma, a karan farko cikin kusan shekaru 30 da suka gabata, wakilan ƙasashen Lebanon da Isra'ila sun fara tattaunawar kai tsaye a birnin Washington na ƙasar Amurka, inda jakadiyar Lebanon Nada da kuma takwaranta na Isra'ila Lita ke ganawa ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Matakin kuma ya zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da arangama tsakanin dakarun Isra'ila da Hezbollah, inda har-haren suka yi sanadiyar asarar rayukan mutane da dama a Lebanon. A gefe guda kuma, ƙungiyar Hezbollah ta yi watsi da tattaunawa tsakanin Lebanon da Isra'ila, inda ta buƙaci gwamnatin Lebanon da ta janye jikinta, tana mai kiran tattaunawar a matsayin wasan kwaikwayo. Wannan tattaunawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya umarci dakarun ruwan Amurka da su toshe hanyoyin jiragen ruwa na ƙasar Iran da kuma mashigar Hormuz. Matakin ya biyo bayan rashin wato armashin tattaunawar zaman lafiya da aka cimma tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan kuɗi na ƙasar Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi Bezalel wato Smotrich ya buƙaci shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bashi haƙuri bayan da ya yi gargaɗi kan abin da ya kira mamayar da ake yi a hankali a yankin yamma da kogin Jordan. Merz ya bayyana cewa dai yana cikin damuwa matuƙa kan abubuwan da ke faruwa a yankin Falasɗinu, inda ya kuma jaddada a wata tattaunawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ba dole ba ne a samu wata mamaya kai tsaye ko a ɓoye a yammacin kogin Jordan. A martanin da ya yi, Smotrich ya fitar da wata sanarwa mai ƙarfi, inda ya ambaci ranar tunawa da wato Holocaust domin sukar Berlin.
Yana mai cewa dai shugaban Jamus ya kamata ya yi ƙasa a gwiwa ya nemi afuwa sau 1000 maimakon wato ya fara wa'azin koyar da ɗabi'a. Yana yin watsi da abin da ya kwatanta a matsayin umarnin Turai ga Isra'ila. Ministan, wanda aka sani dai da tsatsauran ra'ayi kan batun ƙasar Falasɗinu, ya fassara manufofin Isra'ila a matsayin ci gaba da wani tarihi na komawa zuwa abin da ya kira ƙasar littafi mai tsarki, tare da yin watsi da sukar ƙasashen duniya wadda ke yi kan manufofinta wanda take ci gaba da yaɗawa. To daga fagen wasanni kuwa, bari mu je ga wakilinmu domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Magoya bayan Barcelona suna ganin alkalin wasa bai musu adalci ba bisa jan katin da ya bayar, inda suke ganin kamar kuskure ne a ce wancan wasan an bayar, wannan wasan ma an bayar. Sai dai masana na ganin duka cancanta suka yi. Bayan tashi daga wasa, dan wasa Lamine Yamal ya bi kowane dan wasa ya rarrashe shi a wannan fili. Dan wasa Ademola Lookman ya kai nasarar cewa shine dan Najeriya na farko tun bayan shekaru 10 da ya samu damar zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai a sabuwar ƙungiyarsa da ya koma ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Haka zalika, a ƙarshe za ku ji cewa shahararren magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya gaza yin aski, kuma akwai yiwuwar wannan suma ba za ta asku ba a kakar wasa ta bana, inda ya ce sai ƙungiyar ta jera wasanni ɗaiɗaiɗaiɗai har guda biyar tana lashewa sannan zai aske wannan suma. Wasa shida ne zai rage a kammala gasar cin kofin ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shin ko wannan suma za ta asku? Siraja na iya kududdufawa a labaran Muhasa.
Tuma da lada, wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanis da kuka cikin da fari da fari da kun ji cewar ta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta yi barazanar maka gwamnatin tarayya a gaban kotu. Aka kuma mun bayyana muku cewar an bayyana rashin shugabanci na gari a matsayin dalilin taɓarɓarewar komai a tarayyar Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Sudan ya jefa fiye da kaso 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar Sudan cikin talauci. Haka kuma kun ji cewar Isra'ila ta mayar da martani kan kalaman ministan gwamnatin Jamus game da yunkurin da take na kai hari a gabar yamma da kogin Jordan. Iyakacin abin da ya sawwaka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.